Yanzu wannan hadisin da ya ce wa nahanu ahaqqu bishakki, na ji wani jahilin ɗan ƙalaƙato, wani ƙasurgumin jahili yana cewa to gashi hadisi ana cewa wai annabi yana cewa mu muka fi cancanta mai shakka sama da Annabi Ibrahim. To shi yasa na ce muku ɗaya daga cikin abin da yake cutar da addini a ƙasar nan, kun ga direct translation, to yana haifar da matsala ba ta wasa ba. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari ya kawo cikin Bukhari, babu qaulillahi azza wa jalla wa nabbi'uhum an dayfi Ibrahim iddakalu alaihi al-aya, da kuma ya kawo la taljawshi la tawjal shine la takam, da kuma faɗin Allah ta'ala rabbi arini kaifa tuhil mauta. Ya kawo isnadi tun daga haddasana Ahmad bin Salih, haddasana Ibn Wahab qala akhbarani Yunus an Ibn Shihab an Abi Salmata bin Abdurrahman wa Sa'id bin al-Musayyib an Abi Huraira. Kaga daga kan mutum in ka faro al-Imam al-Bukhari shine malami, zuwa Abu Huraira sahabi da ya ji daga annabi mutum takwas. Manzo Allah da aka ji maganar daga gurinsa mutum tara. To wannan shi ake ce masa al-isnadu. Duka kuma wa'annan malaman tun daga kan al-Imam al-Bukhari ba malamin da ba a san yaushe aka haife shi ba, a ina ya taso, da ina da ina ya karatu, mutumin kirki ne ko ba mutumin kirki ba ne, kuma wace shekara ya mutu, in suwaye malaman shi. In ka sani ka sani, in baka sani ba shikenan sai ka je ka nemi karatu. Kaga wannan shine isnadi. To yanzu wannan fa ka'idar yan dariƙa ba sa binta. Kawai sai a ce maka Shehu Tijjani sun haɗu da annabi a Aina Madi, ya faɗa mai magana. Ina isnadin magana? Ba isnadi. Yanzu al-Imam al-Bukhari ya rasu hijira 200 da wani abu, amma na rantsi da Allah al-Imam al-Bukhari bai sai ce annabi ya faɗa mai ba. Amma kawai sai Shehu Tijjani kawai rana ɗaya sai miƙe sai ce annabi ya faɗa mai. Shekara 1150. Sai ka gani bai ce annabi ya faɗa mai ba, ba ruwansu. To kun ga sai ya kawo cewa Abu Huraira ya faɗa cewa manzon Allah ya faɗa, ya ce nahnu ahaqqu bi shakki min Ibrahim. To me yake nufi nahnu ahaqqu bi shakki min Ibrahim? Manzon Allah yana nufin cewa in dai Annabi Ibrahim bai yi shakka ba, to mu ne muka fi cancanta kada mu yi shakka. Domin Annabi Ibrahim abin da Allah madaukakin sarki ya ce, wa idh qala Ibrahim rabbi arini kaifa tuhil mauta, ya ce Allah ka nuna min ya kake tayar da matacce. Allah ya ce masa qala awalam tu'min, lalla baka imani ba ne. Mai Annabi Ibrahim ya ce? Qala bala, ya yadda Allah yana da iko ya haka, amma walakin liyatma'inna, ina so ne zuciyata ta ƙara natsuwa. Qala sai Allah ya ce masa fa khudh arba'atan min at-tayri, to ka riki tsuntsaye guda biyu, fasurhunna ilayka thumma ja'al ala kulli jabalin minhunna min thumma du'uhunna ya'tinaka sa'aya wa alam anna Allah azizun Hakim. Haka akai kuma ya nemo tsuntsayen ya kashe ya kwaba, sannan kuma Allah ya tashe su a gaban su ya gani. To shine sai manzon Allah yake faɗa cewa wa nahnu ahaqqu bishakki min Ibrahim. Idan Annabi Ibrahim baya shakka cewa Allah yana da iko ya kashe abu ya tayar da shi, to ai mu muka fi cancanta ma kada mu shakka fa. Shine nahnu ahaqqu bishakki min Ibrahim. Wannan ɗaya ɓangare kenan. Ko ya zama mubalaga ne, annabi ya kai makura wajen koyi shakka ga Annabi Ibrahim. Shine idza kunna nahnu, manzo Allah yana nufin idan mu ɗin nan la nashku fi qudratillahi ala ihya'il mauta, ba ma kokonto wajen me idan mutum ya mutu Allah zai tayar da shi, to fa Ibrahim aula bi adami shakki. Ai Annabi Ibrahim shi ya fi cancanta kada yayi me. Kowanne ka ɗauka ɓangarorin guda biyu yayi, amma ba wai ana nufin cewa wai annabi yana nufin nahanu a haƙƙo bi shakki ba. Annabi Ibrahim yana shakka, naka mu ne a haƙƙo, mu muka fi cancanta mu ma mu shakka akan wa. Haka wannan baƙin jahilin na ga ya fassara hadisin. To inda a ce akwai lokaci kamar yadda zai kawo ita kalman shakku a Ƙur'ani guri guda 15 ta zo. Akwai a cikin Suratul Ma'ida da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa, ko Suratul Nisa, wa qaulihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam, har inda Allah ya faɗa ƙarshen ta ya ce wato malahum bihi min ilmin illa ittiba'a dhanna wa ma qataluhu yaqina wa innal ladhina ikhtalafu fihi lafi shakkin min. Kaga suna cikin me?
Kokonto. To tana daga cikin ayoyin da za mu ci karo da ita nan gaba, shine fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka. Idan ka kasance, wasu sai su yi mata direct translation, sai idan annabi ya kasance yana kokonto cikin abin da aka saukan masa, to fas'alal ladina yaqra'una alkitaba min qablika, ya tambayi waɗanda aka saukar wa da littafi gabanin shi. Wanda zaka ga ayar da ta ƙara zuwa kusan ƙarshe, qul ya ayyuhan nasu in kuntum fi shakkin min dini, in ku kuna kokonto akan addini na, fala a'budu Allaha alladhi ta'buduna min dunillahi walakin a'budu Allaha alladhi yatawaffakum wa umirtu an akuna min almu'min. To in ka hada nan gaba, idan mun ji inda shi Alfazazi wannan Alqadi ya zai kawo, zaka ga to kalman ashakku a Larabci a asalinta na wada'inta na luga tana nufin akan ci ashakku da ma'anan addiku, abin da yake yana da kunci. Ɗaya kenan ku. Da haka akan ce shakka sauba shine idan dayyaka, in ya zamanto shakka sauba, idan ya zamanto tufafi yana da kunci. Sannan akan ce shakkal amru shine idan tabasa wa talata, in abu ya rikice ya matsa, sai a ce shakkal amru. Sannan akan ce shakka alaihi al'amru shine idan shakka wa sa'uba, in al'amari ya tsananta ya zama yana da wahala. Sannan aka ce shakka bin rumhi shine idza ta'anahu, in ya soke shi da abin nan. Sannan aka ce shakkata shaukata rijluhu, idan kafan mutum ta taka kaya, shine idza dakhalat fiha, in kaya ta shiga ciki sai a ce shakka. Sannan aka ce shakka fi silahi shine idza labisahu tamma, in ka ɗauki kayan yaƙi ka sa cikakke sai a ce shakka. Sannan akan ce shakkal khirzan fi silki, idan yanzu carbi ko duk wani abu da ake tsarawa, in ka tsara shi sai a ce shakka, shine idza nazama fihi, in ka tsara wannan abu. Sannan akan ce shakkal jilda bil mikhraj shine idza khatahu, fata in ka ɗauko wani abu ka ɗinke ta sai a ce shakka. Sannan akan ce shakkal qawmu buyutahum, mutane sun yi shakka akan gidajensu, idza ja'aluha mutaqaribatan ala Siffin wahid, in ya zamanto gidana da gidanka suna kusa akan tsari iri ɗaya, sai a ce shakkal qaumu buyutahum. Sannan akan ce shakka ilaihi albilad shine idza qata'aha ilaihi, in ka yanke gari zuwa gare ka. Sannan akan ce shakka shay'u shine idza lasiqa bi ba'dihi ko ba'dahu bi ba'd al-akhar, idan wani abu sashi ime ya abin nan. To wannan yana daga ciki. Sannan na sha faɗa nake cewa akwai kalmomi da kuma addat kishiyarta. Yanzu shakka yayi kokonto ko shine asalin ma'anarta na Larabci da kowa ya fi sani, wanda amma in kana bibiyan ƙawami su na lugar Larabci, mafi ƙarancin ma'anar da shakka zai baka waɗannan ma'anonin guda 12 da na faɗa. To yanzu akan faɗi shakka a Larabci da ma'anan kishiyarta. Me ma'anan shakka? Shine idrakun. Kana iya ganin shakka ma'anarsa shine riskan abu. Kana iya ganin shakka ma'anarsa shine basiratu. Kana iya ganin shakka da ma'anan at-tathabbut, tabbatar abu, da kuma at-tahaqquq, da kuma at-tayaqqun, da kuma at-tawassuq. Duk shakka na ɗauka. Kenan yayin da ya zamanto shakka da ma'anan kokonto, kana iya ganin kuma shakka da ma'anan me kishiyar kokonto shine yaqini. Ina fata an fahimta. Ana samun ainihin wato wannan. To shi yasa kaga a ƙarƙashin waccan ayar malamai suka yi maganganu sun kai biyar, amma magana guda biyu kafin mu je kan ayar za mu taƙaita akan su, ko cewa fa in kunta fi shakkin, abinda ake nufi idan ka kasance kamar yadda Abu Umar Muhammad bin Abdul Wahidi Az-Zahiri yake cewa, na ji manya-manyan malamai guda biyu, al-Imam Sa'labi da Al-Mubarrad, suna cewa ma'anar wannan ayin fa in kunta fi shakkin, ai qul ya Muhammad, ka faɗa ya kai Annabi Muhammad, lil kafir, ga kafirin da yake sauraron ka, ka faɗa mai ka ce fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka, kai mai sauraron Annabi a matsayinka na kafiri, in kana kokonto akan abin da aka saukar maka ta hanyar Annabi Muhammad, to fas'alil ladina yaqra'una alkitaba min qabli, to ka tambayi waɗanda suke karanta littafi kafin littafin Annabi Muhammad, shine ya abidal wasan, in kunta fi shakkin min alqur'ani fas'altu, ka tambayi man aslama min alyahud, waɗanda suka musulunta daga cikin Yahudawa, kamar irin su Abdullahi bin Salam da wasunsu. Tunda ai a lokacin, in ba a manta ba, su mushrikan Makka suna da yadda cewa Yahudawa suna gaba da su ta fuskar me?
Ta fuskar ilimi. Wannan yasa wani abun zaka ga su suke me, su suke tambaya. Shi yasa kaga a suratul Ra'd ƙarshe Allah da ya ce wa yaqulul ladina kafaru lasta mursala, wayanda suke kafare sun cewa annabi kai ba manzo ba ne. Allah sai ya ce qul kafa billahi shahidan baini wa bainakum wa man indahu. To wanda yake a wurinsa akwai ilimin littafi na cewa annabi da Allah ya turo gaskiya ne, masu kokwanton ne Allah ya ce musu fa in kunta fi shakkin, kai mai sauraron Qur'ani in kana kokonto mimma anzalna ilayka, ga abin da muka saukar ta hanyar annabinka, to fas'alil ladina yaqra'una alkitaba min qablika, tambayi masu karanta littafi kafin kai, kai da baka da ilimin kowane littafi. Da haka laqad ja'aka alhaqqu min rabbika, gaskiya ta zo daga wajen Ubangijinka ta hanyar annabinka, fala takunanna minal mumtari wala takunanna minal ladina kadzabu bi ayati llahi fatakuna minal khasirin, har zuwa ƙarshe. Wannan ita ce fassara ta ɗaya. Fassara ta biyu, yayin da shakku yake ɗaukan ma'anan mai addiku, kunci, to sai ba da ma'anan fa in kunta fi shakkin, idan shi manzon Allah yana cikin kunci, mimma anzalna ilayka, akan abin da muka saukar maka wanda ya kamata ka ɗauka ka tashi ka ci gaba da yin da'awa, kana ganin akwai wahala, akwai matsaloli, to fas'alil ladina yaqra'una alkitaba min qablika, ka tambayi waɗanda suke da ilimin littafi kafin kai, ya annabawa suka yi gwagwarmaya da yadda suka ci karo da matsaloli. Ai shi yasa ku ga Warqata bin Nawfal, ran da aka zo aka fara wa annabi wahayi, ai kaga abin da ya ce masa kenan: ina ma a ce ina matashi lokacin da mutanenka za su kore ka daga garin nan. Ai cewa a muku da jiyahu yanzu sai a kore ni, sai ya ce masa ai lam ya'ta rajulun qattun bi misli ma ji'ita bihi illa udiya, ba wanda zai zo da irin abin da ka zo da shi daga gurin Allah face sai an yi gaba da shi. To irin waɗannan ayoyin, idan ɗalibi bai yi taka ɗanɗan ba, bai yi wasa ba, za ka zo fassara su ne ka hau kan annabi kai tsaye, kuma ka yi rashin ladabi, ka faɗi maganganun da ba su dace kan manzon Allah ba, kuma a yi magana ka ce ƙur'ani ne, bayan kuma rashin sanin ƙawa'id ɗin da mai malamai suka ce da baka koma ba, shi yasa ka zo kai ma annabi hawan ƙawara, har kana iya cewa idan annabi yana kokonto akan abin da aka saukar masa, to fas'alil ladina yaqra'una alkitaba min qablika, to ya tambayi in Allah zai saukan mai yana kokonto bai yadda ba, to wasu ne kuma za su faɗa mai yadda? Kun ga ba zai yi ba. To da wannan ne nake faɗa wa ɗalibai, dole in fa abu ya shafi manzon Allah sallallahu, dole in kaga aya kaga magana annabi take, to kakkai saurin mata hawan direct translation, ko ma kaga mai malamai suka yi me suka ce. Shi yasa kaga alqadi idan mun ji yana cikin abin da ya kawo, sai da ya kawo maganganun malamai, sannan ya kawo maganganun waɗanda suke mata irin wannan direct translation din, sannan ya magana cewa manzon Allah sallallahu ya fi ƙarfin a ce Allah ya saukar masa da abu har a ce annabi yana kokwantan da idan bai yadda ba, to fas'alil ladina yaqra'una alkitaba min qablika, ka tambayi wanda suke karanta littafi kafin kai. To wannan shine muke cewa dole sai an yi taka ɗanɗan, sai an ba hankali, saboda ita wannan fassarar ta biyu, fa in kunta fi shakkin, da ma'anan idan kana cikin kunci, saboda ai Allah madaukakin sarki da ya saukarwa da annabi alqur'ani, ai ya ce masa kitabun unzila ilayka fala yakun fi sadrika min harajun minhu litundira bihi wa dhikra lil mu'minin. Sannan akwai magana ta uku da suka ce a'a, asali khitabun ne lin nabi, magana ake da annabi amma ba shi ake nufin ba, al'ummar ake nufi. Kamar da kowa ya san Qur'ani cike yake da wannan uslubin. Allah ya ce wa annabi la in asharakta la yahbatanna min amaluka wala takunanna. Amma kai ka san manzon Allah ba zai shirka ba, amma Allah sai iftitahin magana da shi, amma ba annabin ake nufi ba, wa ake nufi? Saboda haka zai zamanto maganar an buɗe ta da annabi ne, amma ba annabin Allah ke nufi ba. Duk wanda ke sauraron Qur'ani in yana shakka, Allah sai ya ce to fas'alil ladina yaqra'una alkitaba min qablika, saboda dama ai su ne Allah ya ce fas'alu ahladh dhikri in kuntum mai la ta'lamu. Asali adh-dhikr yana nufin wanda suke da alaka da wancan ilimin na at-taura da injila, su ne ahlul dhikr din. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace, Allah ya ƙara mana san manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ka yafe mana. Wa bihadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Saka alkhairi.